Da cewa ba naman sa ko naman rago ne kaɗai ke ɗauke da sinadarin protein ba, har ma da naman kwaɗo. Wannan ne ya sanya ake samun bunƙasar harkokin kasuwanci a kasuwar kwaɗo da ke Haɗeja a jihar Jigawa. A wani labarin kuma, ɗaliban Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria sun ɗaga tutar Najeriya bayan da suka lashe wata gasa ta fasaha ta ƙasa da ƙasa da aka gudanar a ƙasar Sin. Kasuwar sayar da kwaɗi da ke Haɗeja ta zama ɗaya daga cikin manyan kasuwannin sayar da naman jeji a Najeriya. Kasuwar na jawo dubban mutane daga sassa daban-daban na ƙasar, inda da dama ke dogaro da ita domin samun abin yi da kuma hanyar samun kuɗin shiga. Hafsat Ahmad ta ziyarci kasuwar kuma ga rahoton da ta haɗawa shirin Gani Ya Kori Ji.
Ba kaji da kifi kaɗai ake ci ko kuma ake samun kuɗin shiga ta hanyar su ba. Kasuwar kwaɗi da ke garin Haɗeja na daga cikin shahararrun kasuwanni da ake safarar dabbobin jeji iri-iri. Dabbobi irin su kwaɗi, bushiya, guza, tsuntsayen ruwa, kazar daji, ɓerayen jeji, kurege, agwagwa da zomaye ana saye da sayarwa a wannan kasuwa. Lamarin da ke jawo mutane daga sassa daban-daban na ƙasar nan waɗanda ke dogaro da wannan sana'a domin samun kuɗin shiga. Mataimakin shugaban ƙungiyar masu sayar da kwaɗi ta Haɗeja, Aliyu Usman Mala, ya shaidawa NTA Dutse cewa kasuwar na hidimtawa kwastomomi na cikin gida da na ƙasashen waje, ciki har da masu saye daga Niger, Nasarawa, Cameroon da kuma ƙasar Chadi, inda mutane sama da 6,000 ke dogaro da ita domin rayuwarsu.
Kasuwa ne wanda aka kafa ta yau shekara 17 kenan. Tun ba ta fi mutum biyu ba har ta zo ta taru ta zama haka. Kuma wannan kwaɗo da kuka gani ana kawo shi daga ƙasashen waje. Akwai Cameroon, akwai Chadi, akwai Niger, sai kuma cikin Najeriya. Daga yamma kuma nan akan kawo shi daga Minna, Nasarawa da shauransu har zuwa Adamawa nan yankin namu. Nan shine kasuwar Haɗeja na farko a ƙasar nan, don international market ne muke a nan. Muna sai da kwaɗi da sauran namun jeji ana sayarwa.
Uba Idris na daga cikin masu gasa waɗannan dabbobi a kasuwar, kuma ya yi bayanin kan yadda harkar kasuwanci ke gudana a cikinta.
A kasuwar 'yan kwaɗi ina gasa karahiya naman jeji. Daga ciki ma akwai guza naman jeji, daga ciki akwai kurege, daga ciki a hankali a hankali akwai dinya, daga ciki akwai ɓeran jeji, daga ciki akwai zalɓe, daga ciki akwai bushiya ma muna gasawa muna sayarwa.
Ahmad Abdullahi Tijjani, ɗaya daga cikin matasan 'yan kasuwar da ke saye da sayar da kwaɗi, ya bayyana yadda kasuwar ta zama hanyar samun abin dogaro ga mutane da dama.
To, kamar yadda mutane suka sani ko kuma ga wanda ba sani ba, a nan muna sai da kwaɗo ne a hayaki da ake masa in an kama shi daga jeji, kamar ana kawo shi daga nan Kamaru, Chadi, Nijar, Nigeria. So idan an kamo suna gasawa ne su kawo mana nan, to mu kuma daga nan za mu samu mu sayar musu. Sannan shi kwaɗo ya rabu ne kaso uku. Muna da big, muna da medium, sannan muna da waiwai. So it depends the size ɗinsa. Kowanne farashinsa daban muke sai da shi a nan.
Frank, wata matashiya daga jihar Benue da ke sayan kwaɗi da ɓeraye domin sayarwa, ta bayyana irin ƙwarewarta da gogewarta a cikin wannan sana'a. Ƙungiyar masu sayar da kwaɗi ta yi kira ga gwamnati da sauran masu hannu da shuni da su samar da ingantaccen gini a kasuwar yankin domin a samar da muhalli mai kyau, tsafta da dacewa wajen gudanar da kasuwancin.
Bangaren kirkire-kirkire na ci gaba da bunƙasa a Najeriya, inda ɗaliban Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria suka ƙera wata na'urar gwaji da ke taimakawa wajen gano cututtuka. Wannan gagarumin ci gaba ya ba su damar wakiltar Najeriya a wata gasa ta ƙasa da ƙasa da aka gudanar a ƙasar Sin a China, inda suka samu nasarar lashe lambar yabo. Lawal Sallau Inuwa ya bibiyi yadda wannan nasara ta samu kuma ga rahoton da ya haɗa mana.
Duk da ba su kasance ɗaliban fannin harkar lafiya ba, a matsayinsu na 'yan Najeriya, ƙaruwar cutar zazzaɓin cizon sauro da sauran cututtuka masu yaɗuwa ya sanya ɗaliban haɗa ƙarfi guri guda don lalubo bakin zaren. Watan Oktoban shekarar da ta gabata ne suka bijiro da wannan yunƙuri, wanda bayan gudanar da bincike da tuntuɓa ga manazarta, hakan ɗaliban ya cimma ruwa a watan Afrilun wannan shekara. Wannan ce ta haifar da na'urar gudanar da binciken jini da sauran ƙwayoyin cuta, wanda kuma akan fitar da sakamako a cikin 'yan daƙiƙoƙi tare da samunsa a rubuce a kan takarda.
Da yawa na malaria da su parasite daga kan cholera da su typhoid da yake damun yara ƙananu a Najeriya da Afirka gaba ɗaya. To sai muka yi tunanin haɗa wani abu da zai sa a rage cases ɗin. Ka san a asibiti ana samun matsalan layi, za ka je ƙarfe 1 ka baka dawo sai can da daddare. To sai muka yi tunanin mu ɗauko mu haɗa wani abu da zai rage wannan time da ake yi a asibiti ɗin.
To abin da na ɗauka a cikin wannan shi tafiya shine na yi amfani da ilimin da na koya a cikin wannan artificial intelligence ɗin, na yi implementing ɗin shi a cikin wannan na'ura, muka saka shi ya zamto cewa abu ne da muke koya, muka saka shi ya zamto a yi aiki da shi a cikin rayuwar mu ta yau.
Na'urar, wadda akan sarrafa ta cikin harsunan duniya har guda bakwai, za ta baiwa ƙwararru damar sarrafa ta cikin sauƙi da kwanciyar hankali. Wannan shine na'urar da waɗannan ɗalibai suka samar, wanda har ta kai su ga cin nasara a can birnin a ƙasar China. Ga inda ake sa samfur na jini ko kuma na wani abu daban, na kamar abin da ya shafi bayan gida, domin gano irin cutar da take ɗauke da mutum, wanda kuma sakamakon yana fitowa ne a cikin daƙiƙa 60 ko a ce minti guda ɗaya, wanda zai taimaka wajen yi wa mutane da dama cikin ƙaramin lokaci. Dr. Zaharaddin Haruna shi ne malamin da ya sanya idanu kan ɗaliban yayin gudanar da aikin.
Ita a yanda take yanzu an gwada ta kuma an ga tana aiki. So mataki na gaba shine a ga yadda za a yi a rage yanayi, a rage girman shi na'uran gabaki ɗaya, saboda akwai ita ƙwaƙwalwar ita na'uran wanda ake cewa processor, yana da bala'in tsada, sannan kuma akwai abubuwa da ke jikin shi wanda shi wannan na'uran ba ta buƙatar su.
Abu kuma shi a ƙiran da suka yi bai da amfani, ba sai amfani da intanet ba ko wani abu, ko ina za a iya kai shi a cikin ƙauyuka da wani abu ya je ya test. Kuma test da za a yi, ko na duba jini ko na duba bayan gidan, duka duka daga fara test ɗin har ya fito da result, tunda yana da printer da zai printing maka result, duka duka bai fi minti 3.
Wannan ci gaba shi ya baiwa ɗaliban damar halartar gasa a matakin farko wanda jami'o'i guda takwas suka fafata, yayin da huɗu daga cikinsu suka tsallake zuwa matakin ƙasa. Hakan ce ta ƙara ba su damar tsallakawa zuwa matakin shiyya na Afirka da ƙasashe 17 suka ɓarje gumi da har ta kai su kaiwa matakin duniya baki ɗaya. Birnin Shenzhen na China, wanda aka gudanar da gasar Huawei ICT na ƙarshe, ɗaliban sun kai ga samun daraja ta ɗaya tsakanin ƙasashe 40, da hakan ya ƙara fito da ƙwazonsu a wannan fanni na ƙirƙire-ƙirƙire.
Team ABU 2026 from Ahmadu Bello University, Nigeria.
Mu shi ne dukkan su uku mata ne, wanda su mata dama iyaye ne. In ka ƙarfafa level of iliminsu, to al'umma gaba ɗaya ka ƙarfafa. So abu ne da muke murna yau mun yi senate meeting kuma mun kawo su suka zo don sauran professors kansu su sa musu albarka.
Gan ni a China. It was a dream come true.
Abdulkarim Khalid shi ne mai lura da ɗakunan binciken lafiya a nan Zaria, ya bayyana cewa na'urar za ta taimaka wajen sauƙaƙa aiki cikin inganci da kuma sauri.
Ko in ce zai taimaka wajen bayyana shi parasite ɗin nan da nan, ba sai yadda ake amfani da microscope sai kai ta adjusting abubuwan. Amma wannan alhamdulillah za ka ga da kasa shi zai print out ma result ɗin, kuma zai identify parasite ɗin nan da nan, wanda in kai amfani da sauran wasu abubuwan da muke amfani sai ka ɗan ɗauki lokaci.
Ƙwararru a harkar lafiya sun bayyana cewa wannan ci gaba zai rage dakushewar ganin masu bincike a ɗakunan binciken lafiya, tare kuma da taimakawa wajen rage dogon layi, musamman a yankunan karkara.
Banki zai ce sarkin ki da gaskiya. Kawaici ne.
Ya san cewa ki iya fita da daddare, za ki iya fita da safe, za ki iya fita da yamma.
Makwabci ne fa zai hukunta ɗan nan, kuma ma shi uban zai je ma ya gode ma makwabcin, amma ba da rayuwar nan.
Me a ciki dan ka fita da matarka, ka je ka haɗu da budurwanka? Ai budurwar za ta noke ne kawai ta nuna
Masarautar Dutse ta ƙara samun ɗaukaka a idon duniya a daidai lokacin da aka naɗa Mai Martaba Sarkin Dutse Muhammad Hamim Nuhu a matsayin shugaban jami'ar gwamnatin jihar Sokoto. Wannan abin alkhairi shine ya haifar da shirya liyafa domin taya sarkin murnar samun wannan mukami, wanda aka gudanar a nan birnin tarayya Abuja. Madugu Uban Tafiya ya kasance ganau ba jiyau ba.
'Yan uwa da abokan arziki, 'yan siyasa da masu riƙe da mukamin gwamnati na ciki da wajen jihar Jigawa sun taru a wannan ɗakin gudanar da taro domin taya Mai Martaba Sarkin Dutse Alhaji Muhammadu Hamim Sanusi murnar naɗa shi shugaban jami'ar jihar Sokoto.
The former spokesperson, Office of the President, Commander-in-Chief of the Armed Forces of the Federal Republic of Nigeria, Ladi.
Shakka wannan taro ya tabbatar da irin kyakkyawar alaƙa da masarautar Dutse take da ita, ba wai kawai a yankin arewacin ƙasar nan ba, kai har ma da ƙasar nan baki ɗaya. A ta bakin jagoran shirya wannan liyafa kuma sanannen basarake a masarautar ta Dutse, wato Sardaunan Dutse Alhaji Nasiru Dano, ya bayyana nagarta da kyawawan jagoranci na Mai Martaba Sarkin Dutse su ne suka zamanto jagaba wajen ba shi wannan mukami na shugaban jami'ar jihar Sokoto.
Tarihi ne ya repeating kansa. Allah ya ji rai Sarki Sanusi, shi ma Muhammad Sanusi, shi ma he was a pro chancellor na University of Sokoto, State University of Sokoto, kuma Allah ya kawo shi Mai Martaba, shi ma Allah aka ba shi wannan abu. To wannan abu ne wanda yake ya zama abu na farin ciki da za mu ci gaba da yi. Allah ya akwai sarakai da dama a Najeriya da kuma Arewa, amma aka zaɓo shi aka ba shi wannan nauyi. Domin wannan abun farin ciki ne ga mutanen Jigawa, abun farin ciki ne ga mutanen Dutse Emirate, particularly mu hakimansa ko members na council. Muna wannan rana ce ta farin ciki muka yi wannan taro mu members na council domin mu nuna farin cikin mu.
Sojan ƙasa kuma mafi kusanci ga marigayi mahaifin Sarkin Dutse, Mai Martaba Alhaji Muhammadu Hamim Sanusi, wato Wazirin Dutse Alhaji Bashir Dalhatu, ya bayyana wannan naɗi na sarkin a matsayin wata nasara ce ga al'ummar jihar Jigawa gaba ɗaya.
Da yake mutanen Dutse Emirate ne, ina kallon duk wani martaba da ta zo wa sarkinmu abun farin ciki ne, abun godiya ne ga Ubangiji. Amma kuma mun san cewa martabar da ta zo ta zo ne saboda an san zai iya ɗaukan nauyi kuma zai iya gabatar da aikin da yake cikin wannan mukami, kuma zai gabatar da abubuwan daidai ko ma fiye da yadda ake tsammani. Saboda haka muna godiya, muna gode wa Ubangiji da ya ba shi wannan dama, mu kuma ya ba mu damar mu ringa ganinsa yana girma daga nan zuwa can gaba gaba dai in Allah ya yarda. Ya samu martabobi da yawa kafin yanzu, kuma zai ci gaba da samu. Yanzu ya fara, kuma in Allah ya yarda farko kenan. Mu dai aikinmu kawai ta murna da farin ciki da godiya ga Ubangiji. Mai masa addu'a Allah ya sa ya kauce duk wani nauyi da aka ɗora masa. Allah sa ya sauke shi daidai da jama'a za su yi farin ciki su amfana.
Waɗanda suka gabatar da jawabin fatan alkhairi ga Mai Martaba sun yi tilawar kyawawan hali na Mai Martaba da tausasawarsa ga al'umma baki ɗaya, kuma sun yi addu'ar Allah ya ƙaro babban rabo a nan gaba.
Farko dai muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai Na biyu ko muna gode wa gwamnan jihar Sokoto da ya hango cewa sarkinmu mai martaba Sarkin Dutse ya cancanci wannan abu, kuma hakika ya cancanci wannan matsayi da aka bashi, domin kamar yadda bayanai suka kasance a gurin nan cewa sarki ne mai son jama'a, sarki ne mai son haɗin kowa kan jama'a, sarki ne mai son ci gaban al'umma, sarki ne mai son zaman lafiya, sarki ne mai kawo ci gaba a masarautar Dutse da ƙasa baki ɗaya ma. Saboda haka wannan abu mun yi farin ciki, mun gode wa Allah, kuma muna fata Allah Ubangiji ya sa wannan somin taɓi ne.
'Yan uwa rabin jiki, mai martaba sarki ya samu kyakkyawar shaida ga 'yan uwansa waɗanda su ne makusantansa na farko da suka san mai martaba tun ana ƙanana.
Muna ganin shi da siga biyu. Na farko, girmamawa ne da gane ingancin abin da ya biyo baya. Na biyu kuma yana saka mu alhini, muna tunawa da abubuwan da suka gabata da suka kawo ga wannan lokacin. Wannan abubuwan da suka gabata na mahaifinmu, abubuwan da ya gina shine yanzu muke gani alherin shi a wannan sarkin.
Ba na son na comparing ɗinsu saboda they're two different people. Kowa yana da nashi halayyar a tattare da su. So kamar misali, babana mutum ne mai kuzari, yana son ai abubuwa, yana son ai harka, yana son abubuwan ilimi da sauransu. Ba wai zan ce wai shi yayana baya da wannan ba, shi ya fi babana haƙuri. Difference su kenan.
Allah ya ƙara mai martaba sarki lafiya da nisan kwana. Mai martaba sarki ya nuna jin daɗinsa ga wannan liyafa da aka shirya domin taya shi murnar wannan mukami da ya samu na shugaban jami'ar jihar Sokoto.
Gode wa Allah, duk abin da Allah ya ɗora ma ya san za ka iya. So wannan nauyi da aka ɗora mana, insha Allah muna fata ba zai zame mana nauyi ba, zai zame mana sila ta kawo ci gaba ga su, musamman su makarantar Sokoto State University, kuma muna fatan hakan ma zai faru insha Allah.
Domin ƙara nishaɗi ga mai martaba sarki da baƙin da suka halarci taron liyafar, an gayyato mawaƙan baka gogaggu a harshen Hausa wanda suka waƙe mai martaba sarki na bayyana halayyarsa ta son al'umma a kodayaushe. Muna addu'ar Allah ƙara wa sarki lafiya da imani da kuma nisan kwana mai amfani.
Yanayi ne na alhini da jimami yayin da iyalai, 'yan uwa da abokan arziki suka taru domin yi wa marigayi Baba Ishaya Lekwot bankwana na ƙarshe. An gudanar da addu'o'i da kuma bizne marigayin ne a sabon garin Manchok da ke Kafanchan a jihar Kaduna. Marigayin shine mahaifin Lucius Ishaya, ma'aikaci a tashar NTA Hausa da ke Abuja. Lois Apollo ta haɗa mana wannan.
Da misalin ƙarfe 9 na safe ne aka ɗauki gangan jikin mamacin Baba Ishaya Lekwot daga mortuary na Kafanchan zuwa masujada a sabon garin Manchok.
Da yake jawabi, Reverend Gideon Malam na cocin Assemblies of God Church na Manchok, wanda ya yi karatu daga littafin Ruya ta Yohanna, ya gargaɗi jama'a a kan me suka ƙinsa don wannan tafiyar, inda ya ƙara da cewa ayyukan mutum a duniya za su bi shi, ko mai kyau ko mara kyau.
Ina zama a can bariki, bayan shekara, bayan watanni, wai zan je ganin mahaifina, sai in share duwawuna, in share takalmina, in yi tafiya, sai in zo in gaishe baba, ba komai, ban riƙe hannu komai a hannuna ba. Ni wanda irin mutum ne? Ina amfanin zaman bariki? Gwamma in dawo gida in zo in taimake iyaye na aiki. Haka rayuwarmu take a duniya.
Masarauta, abokai da sauransu sun bayyana mamacin a kan jajirtaccen manomi ne da son mutane na kowane irin ƙabila ko addini.
Muna tare shi tun 1966. Yana noma sosai. Yakan kira ni mu je gonakin shi. Ya bani gona na yi noman kaya. Dole jama'a ku yi haƙuri. Abin ya shiga mun.
Waye zai maye gurbi na wannan baba? Ko da shike baba ya kwanta ya kai tsawon shekaru 6 yana kwance, bari ce 4. Baba yana shi pillar ne a ikkilisiya namu na Assemblies of God. Domin shi ne dattijo na ikkilisiya.
A tashi ma cikin shekaru 20 ko 30 a cikin gidan Kalladi mun san who is Baba. Kafin ya samu zama dagaci mun san who is Baba.
Ɗaya daga cikin dagatai da ana ji da shi a cikin masarauta. Komai yadda mutum yake son ka, Allah ya fi son shi.
Reverend Sale Yakubu na Assemblies of God Church Kafanchan ne ya yi hidimar sa mamacin a kabari.
Jiki kasa zuwa kasa, toka zuwa toka, kura zuwa kura, tare da bege, ruhun ya koma gun mahalicci, wato Allah mai girma, wanda ya bayar.
Wasu daga iyalin mamacin sun zanta da labarun NTA kan abin koyi da ya bar musu.
Yana so a yi mashi abu, yana fada ba a gane abin, sai ran shi ya ɓaci. Amma tunda abin ya zo ƙarshe yau ya samu shi ma ya huta, gaskiya ina jin daɗi. Mu ma muna addu'a ko ma ba mu kai 103 ba, amma dai mu dan kai dai ya dai da za a more mu.
Mutumi ne wanda ya ɗauki kowa da kowa. Kuma kun gan yau, Bahaushe ne fa ya fita a madadin abokin shi ya yi magana. Don shi ba wanda mutum wannan bai so ba. Inyamuri ma ya zauna a ƙarƙashin shi har kafin ya zo ya yi tsufa ya koma garin su. Fulani ba wanda da a ce a cikin mutane dai babu. Ban da yawan yaran shi, mutanen da suke ƙarƙashin shi mutane ne wanda ba mu iya mu sani, wanda mu mun taso mun sani ne muka sani.
Ba ma zama father in law ba, babana ne. Because ni a matsayin first in law na shi, I get so many things a wajen shi. Na ci riban shi fiye da yaran shi ma. Because gaskiya rasa baba na yi asara.
Shekara na 26 da aure a cikin gidan nan, kuma ban yi kuskuren zuwa gidan nan ba, saboda na samu uba wanda da ina tunani na bar babana ya rayuwa zai fara, sai yau kuma gashi na ga na sami uba da ya ɗauke ni more than his own daughter.
Baba ya zama abin da ake ce a Turanci wai icon. Ya bar legacy mai kyau.
Duk abin da baba zai yi ko kuwa abin da ana yi, baba yana so a yi komai bisa tsari. In za ka gama lafiya, baba ya ji daɗinka. In ana yi abu, a yi shi a kan tsari. Idan ba a yi shi a kan tsari ba, baba ba zai ji daɗi ba.
Baba Dagaci Ishaya Lekwot mai shekaru 103 ya auri mata uku a rayuwarsa, ya kuma haifi 'ya'ya 23, 10 sun riga mu gidan gaskiya. 'Ya'yan da ya yi gado uku, jikoki 62, tattaɓa kunne 66. Jikoki da tattaɓa kunne sun shirya rawa na musamman don bikin jana'izar.
A daidai wannan lokaci zan naɗe tabarman shirin, sai dai in ce sai wani makon idan Allah ya kai mu. Ni Ruƙayyatu Yar Naja'it nake cewa ku huta lafiya.
Idan kika kalla matar.